Mu abin da muka tashi aka raine mutum muna yara ba mu iya magana ba ake rera mana muka haddace shi shine da'amad da athun nasara fi nabihim wa kun bima ta madahan fihi wa takimi fa
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وانسب
ila zatihi ma shi'ta wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami.
من شرف مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayuriba anhu nadiqun bi fami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك.
Wannan shine abin da muka tsaya akan Annabi Muhammadu. Da'amad da athun nasara, su ji da kyau, da'amad da athun nasara fi nabiyihim, da abin da Kiristoci suka gaya wa Annabi Isa, kar ka gaya wa Annabi. Kiristoci abu biyu suka gaya wa Annabi Isa: Annabi Isa dan Allah ne suka ce, kuma Annabi Isa Allah ne. Ba haka ba ne? To mu ba ma cewa Annabi Allah, ba ma cewa Annabi dan Allah. Annabi sunan shi Abdullahi, khairul asma'i ma ubbida aw humida. Haka manzo Allah ya faɗa. Da za ku zo ku canza lauya ku komo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarya kuke. Kun san gurin da ake faɗan, shigo filin damban, a nan ne muka yi naɗi, za ka ga mun maka duka da ruwan hujjoji. Na ga wani da nake son zan yi magana a kansa, wani yaro mai girman kai, mai rawan kai, Kasimu Hotoro. Na ga jawabin da ya yi a kan Idris Kasimu Hotoro. Wai suna ji da shi, suna ganin wannan wai Idris ya kira ni ya ce min kaza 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 kaza. To kai Kasimu, ka ji tsoron Allah. Ba kai ne ka kira ni ba wata rana ina Abuja kake neman in sassauta muku akan batun abin da ya shafi salafiya? Yau saboda kai baka da kunya, mara kunya, tataccen mara kunya, dan kaga baka fiye shiga gonan mu ba, muna kawar da kai akan kusakuranka, kake buɗe baki kake so kai mana magana ta rashin kunya, kake nunawa kai kayi wai zaka turo wasu yara, wasu kaza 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 kaza. Kai da ka kira mu har ka san muhimmancin mu, ni na san waye Kasimu Hotoro. Tun da nake ban taba sanin sa ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fito ya ce ƙarya ne. Ina Abuja ya zauna, shi da kansa ya dinga neman waya na a wajen wani babban mutum, sai da aka bashi ya dinga kira yana neman a sassauta. Lokacin mun riƙe gwalaƙen Ibnu Taymiyya yana ihu, mun riƙe. Yau kai ne ake maganan Idris, zaka zo dan baka da kunya, mara mutunci, mara mutunci, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan iska, a gaya wa Annabi haka, ka tsaya kana kuna kare manzon, kuna kare Dr. Jaki akan manzon Allah, kana juya Annabi baya. To amma dama mu ai damuwar mu shine mu wanda bai shigo fadan wato filin fada ba, ba ruwan mu da shi. Amma in ka leko, to akwai kokara da in mun buga maka sai mun zubar da duk rigimar da kake ji da ita a gurin. Kuma tun da ka faɗa ka ai ka nuna kanka, ka nuna kanka. Wallahi tallahi in na ga salafiya wai suna nuna shi suna cewa wannan malami ne, in na tsaya na dan saurare shi sai in yi dariya, in ce waɗannan suna da hankali kuwa? Sun san waye malami? Sun san meye ilimi? Wawa kawai ki dahumi, ana maganan manzon Allah kana maganan wani daƙiƙi a nan garin. To amma alhamdulillah, mu abin da muke so su ji, ta yadda muka gane za su gudu wa mukabala, kamar yadda na faɗa jiya, kawai sai wani ya turo min huduwan sa yana cewa alhamdulillah, ni in za a yi muƙabala sai dai a kira Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a kira Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale, a kira ko Professor Ibrahim ana ku bar ai wa ba da Allah. Wannan in ka ji mutum ya faɗa haka, in ka ji mutum ya faɗa haka, ai kai ka san wannan giyar ba ta dubu ya sha ba, ta miliyan ya sha. Saboda in an yi wannan da ya faɗi wannan, aini yana faɗa, a saurara, yana faɗa abin da na fara cewa ga ta nan, ga ta nan ku, yana ajiye maganin sai na ce takurin ku, sai na gane zai gudu a muƙabala. Kawai da yamma sai muka ji an ce ya kama hanyar Jos. An ce face mask ba zai iya nuna fiskansa ba fa. In kun gan shi yanda ya rame ya kwanjame kwana uku, kwana uku kawai. Waɗansu 'yan cikulaye a cikin bai da Shehu Ibrahim sun tayarwa da salafiyar duniya hankali. To mu baƙi muke yi ba, da koma waye za a zauna, mun yadda a zauna. Idan an zauna, amma da sharaɗi shi da Tajaki ya zamanto shi ne awwalu safi, ya zamanto ya tasaddaru, Shine yake gaba gaba da shi za a tauna. In yayi tangal tangal su bashi kariya da koma waye za su zauna. Jiya ina kallon, sai aka ƙara turo min jiya da daddare, har na je gida aka turo min wani daga cikin irin gaurakan da suka ɗauko, ban san daga wani duniyar ya faɗo ba. Shi kuma da ya zo ya zauna, sai Dr. Jakin, abin al'ajabi, wani gauraki, sai Dr. Jakin yana ce masa, yana cewa a kai wa Abul Fatai, Abul Fatai, Abul Fatai. Lalazi yana ana Abul Fatai. Shi kuma wani ni na ɗauka tantinin na sa shi a kabari, mai gemu a makogaro. Wallahi ban ɗauka yana raye ba, dan tun da na tsaya, ka gane, na mai wani duka fau, wallahi ashe na ɗauka mutuwa ya, ashe koma ya shiga, ya yi doguwar suma. Kawai sai na ga ya farfado. Na ca sai na ga wani ya yi zagi, sai na tsaya na lura, na ce, a wannan ba mai gemu a makogara ba ne? Aka ce mun mai gemu a makogara. To su kwantar da hankalinsu, ba damuwa. A nan gaba akwai ɗalibanmu da yawa suna nan, a waɗanda idan suna son zaman ne, ba damuwa, za mu yi haɗa su da ɗalibai su zauna. Amma mu yanzu kun ga sun gwada kansu. Na farko dai shi Dr. Jaki ya fito ya nuna ya ji tsoronmu. Na biyu, ya kira wannan Lukuwa ɗin, wani la'ananne wanda yana nan a Sakkwata, in ka gan shi kai ka san kwamandan 'yan Boko Haramun ne, yana nan 'yan sare-sare. Ya kira wani maƙiyin manzan Allah, tataccen fajiri fasiki, wai sunan shi Mai Kwano. To waɗannan da ka kira da wasu 'yan rijiyan wanda suka ba da gudumawa suka ce a kawo ɗauki, wasu 'yan rijiyar lemo, wasu 'yan kaza. Kun san abin mamaki? Duk huduban da wahabiyar duniya ta yi Afirka gaba ɗaya jiya Juma'a, kun sa akan mu suka karar da huɗuba? Akan mu suka yi huɗuba fa. Yanzu wahabiya bai ishe ku abin kunya ba? To kai yanzu fi sabilillahi wa rasuli, abinda suke so shine sai su tattaro wasu yara. Idan sun kawo yaran sai su ce da waɗannan yaran za ku yi magana. To kun ga idan sun kawo wawaye, sai ya zama na mun haƙura mun kula wawaye. To ai kaga su kenan damƙar da muka yi musu, mun sake su, mun kula wawayensu. Ka gane? Sai ya zama na duniya tana kallon waɗannan yaran sun wawaye ne, in mun kula su ai mu ma mun zama irin su kenan. To kuma wallahi barin gaya muku, ina rantsuwa da zatin Allah, da yanzu za mu ce yaran nasu ɗin su fito, ka san dan daraja ne su yaran, abin da suke so abu ɗaya suke so. Yau a ce ga wani ya zauna da Sheikh Junaidu, ga shi ga Sheikh Junaidu suna magana. To shi a duniya Allah ya gama mai abin da yake nema duniya da lahira. Ko a ce ya zauna da Shehu Ahmad Nasir, ko a ce ya zauna da Abul Fati, ko Shehu Ahmad Ja, su in sun zauna da ɗaya daga cikin mu, Allah ya cika musu burinsu a duniya da lahira, saboda su suna ganin ɗaukakar su ta samu. To mu da idan ka fito ka zage mu ma sai ka yi suna, ballantana ka zauna da ni.
Kudin moto aka dinga ba su.
Kudin mota ba. Ala wannan lallai recession ya shige su. Kudin mota ga dinga ba su suna zuwa. To yaushe za mu kula waɗannan yaran? Ku manyan da kuka kasa haƙuri kuka taho don ku tari faɗa da mu, muka matse gwalaƙen ku suna hannu, ba yanda za mu sake su. Wallahi tallahi kuna hannu. Kuma ku ji da kyau, sako su ya riske musu. Wallahi muƙabala sai an yi, muƙabala sai an yi da albarkan manzon Allah. Saƙonmu na da nake so da Allah ku ya haƙuri in isar, na farko, ɗazu na faɗa cewa jama'an mu kara ɗau doka a hannu. Babu fita, babu ɗaukan doka a hannu, babu wani abu da zai kawo shubha ko wani abu, ba ruwanku. Akwai hanyar da ake bi, hukuma ka bi ka su fahimce ka, ka fahimce su. Kar ka ɗauki doka a hannu, ballantana su yi wani sharri a zuwa fasa muƙabala. Kowa ya zauna, hukuma tana yin abin da ya dace. Wannan sako na ɗaya kenan. Sako na biyu, muna so mu miƙa godiya zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi. Gwamnatin jihar Bauchi ta ɗauki abin nan serious, domin ta fahimci rikici ake so a haddasa, a ɓata wa Ƙauran Bauchi mulkinsa na shekara 4 da ya yi. Daga farko bai je ko ina ba, a zo a haddasa masa rikici a garinsa, a haddasa faɗace-faɗace, a haddasa kashe-kashe da sace-sace akan an taɓa manzan Allah. Don haka sai ya ce to a kawo tufkar a yi mata hanci. Don haka Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya taimake shi, wannan zama Allah ya karfafe su, ya sa a yi shi albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Godiya na biyu shine hukumar shari'a, Shari'a Commission, da shugabanninta gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi abin da suka dace, sun yi abin da ya dace, sun yi tsarin da ya kamata, sun kuma ba wa kowane ɓangare haƙƙinsa. Abin da zai ba ku mamaki, kun san dukkan ɓangarorin, da ɓangaren kamar yadda Shehu Muhammad Nasir ya faɗa, da ɓangaren Izalan Jos, da ɓangaren Izalan Kaduna, kun san gaba ɗaya an yi zama da su na kwana 3, dukkan su sun faɗa sun ce abin da Dakta Jaki ya yi.